Za mu karanta hadisin hijira wanda ake ce hadisin rahan. Haddasani Salamatu bin Shabib, haddasana al-Hasan bin Nuhaya, حدثنا زهير، حدثنا أبو إسحاق قال سمعت البراء بن عازب يقول جاء أبو بكر الصديق إلى أبي. سيدنا أبو بكر الصديق ya zo wajen babana Azib fi manzilihi, a masaukinsa, fashtara minhu rahalan, sai sai raƙumi a wajensa. Faƙala, ya ce li Azib: ib'as ma'iya ibnaka, ka aika ɗanka tare da ni. Sai na Bakar yake gaya wa Azibu haka, ya hamilhu ma'i, ya ɗauki wannan raƙumi tare da ni, ila manzili, zuwa masaukina. Faƙala li abi, babana Azib ya ce mini: ihmilhu, ka ɗauki wannan raƙumi. Yake Bara'u, ya ce wa Bara'u ka ɗauke shi da raƙumi. Fa hamaltu, sai na ɗauke shi. Wa kharaja abi, babana sai fita, ma'ahu, tare da shi, yantaqidu samanahu, yana biyan kuɗinsa. Fa qala lahu abi, babana sai ce mini, fa qala abi, babana, fa qala lahu, sai ya ce wa Sayyidina Abubakar: ya Ababakar, haddisni kaifa sana'atu ma lailata saraita ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ka ba mu labari yadda kuka aikata daren da kuka tafi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don ka jance maka saraita, ma'ana a cikin tafiya cikin dare. Kala, ya ce na'am, zan baka labari. Asraina, mun tafi, lailatana, daren mu, kulla haka baki ɗaya, hatta kama qa'imu zahira, har tsayuwa na garjin rana ta tsaya, ma'ana tsakiyar rana. Wa khala tariqu, hanya kuma ta wofanta. Fala yamurru fi ahadun, ahadun ɗaya, fala yamurru fi, ba zai wuce a wurin. Hatta rufi lana sakhratu tawila, har fa wanda ta kasance dogo ta ɗaga a wajenmu, na hazilun, inuwa ya kasance mata. Lam ta'ati alaihi shamsu, rana bai zo a wajensa ba a bayan. Fa nazalna, muka sauka, inda ha, a wannan wurin. Fa ataitu, sai na zuwa sakhrata, wannan fa, fa sawwaitu bi yadi, sai na daidaita da hannuna, makanan, wuri, annabi sallallahu alaihi wasallam ya namu fi, zai bacci a wurin. Sai gera wa annabi sallallahu alaihi wasallam wurin da annabi zai bacci, fi zilliha, a inuwa. Summa basattu alaihi farwa, sai na shimfiɗa fata a kai. Summa qultu, sannan na ce: nam ya Rasulallah, kai bacci ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ana anfudu laka, ina kaɗe maka, ma haulaka, abin da ke gefe ka. Sai ya kakkaɗa mishi ƙura wanda ta kasance gefensa da turɓaya duka, ya gera wannan wurin. Ya ce fanama, annabi bacci. Fa kharajtu, sai na fita, anfudu ma haulahu, ina kaɗawa abin da ke gefen shi. Fa iza ana, gani nan, bira'in ganami, da wanda yake kiwon ƙananan dabbobi. Mukbili, ya fuskanta, bi ganamihi, da ƙananan dabbobin sa, ila sakhrati, wajen fa. Yuridu, yana nufi, min ha, daga wannan, allazi aradna, abun da muke nufi. Fa qalaqitu, sai na gamu da shi. Fa qultu, sai na ce: liman anta ya gulam, waye kai ya wannan saurayi? Fa qala, ya ce: li rajulin min ahli Madina. Qultu, nace: a fi ganamika laban, akwai nono a wajen ƙananan dabbobi ka? Qala, ya ce: na'am. Qultu, nace: a fatahalubu li, shin zaka tatsa mini nono? Qala, ya ce: na'am. Fa akhadha shatan, sai ɗauki rago. Fa qultu lahu, sai nace, sai ya kama rago. Fa akhadha shatan, bi ma'ana sai ya kama wannan rago. Fa qultu lahu, sai nace masa: anfubil bar'a, ka kaɗe, ma'ana tinkiyan, ka kaɗe wannan hantsa, mina sha'ar, daga gashi, wa turabi, da turbaya, wal qaza, da datti. Qala, ya ce: fara'aytu Bara ibn Azib, sai na ga Bara ibn Azib. Wala fara'aytu, sai na ga albara yadribu biyadihi ala al-ukhra, yana buga hannunsa ɗaya akan ɗaya, yanfuhu, yana kaɗawa. Fa halaba li, sai ya tatsa mini nono, Bi qa'abin, a cikin akushi, ma'ahu, wanda ke tare da shi, usbatan, kaɗan, min labanin, nono. Ƙala, ya ce, wa ma'i idawa, akwai kwano tattare da ni, artawi fi halin nabi sallallahu alaihi wa sallam, da shi nake ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha nono da wannan kwano, ya shraba minha, don ya sha a ciki. Zai je ya sa masa a wuta ne. Idan ta yi zafi, sannan kuma ya kawo mishi. Shine ma'ana artawi fi halin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya shraba, don ya sha min haka wannan, wa ya tawadda, sai alwala. Qala, ya ce, fa ataitu nabiyya, na zo annabi sallam, wa qaritu, naqi an uqiza, da shi, min nawmi, a baccinsa. Fa wafaqtu, sai na yi muwafaqa da shi, istaiqaza, ya farka. Fa sababtu ala laban, sai na zuba akan nono din, min alma'i, ruwa, hatta barada asfalu, har ƙasan shi yayi sanyi. Fa qultu, sai nace, ya rasulullah, ishrab min hadha laban, ka sha nonon nan. Qala, ya ce, fa shariba hatta rabitu, thumma qala, alam ya'ni lirahil, shin lokacin tafiya ba ta yi ba, zamanin tafiya ba ta yi ba? Qultu, nace, a bala. Qala, ya ce, fartahalna ba'da ma zalati shams, sai muka tafi bayan rana ya karkata. Wata ba'ana, muka bi Suraqatu ibn Malik, wata ba'ana, ya bi mu, yana neman annabi. Aka ce duk wanda ya samu ya kama annabi da sai na Bakar ya kawo su, yana da raƙuma 100 za a bashi. Suraqatu ibn Malik sai ya shirya, ya kama hanya ya tafi. Shine ladan da aka sawa wanda ya kama annabi da sai na Bakar, raƙumi 100 zai samu. Ala ya ce, wa nahanu, mu innan lokacin, fi jaladin min al, muna wajen bushashen ƙasa. Fa qultu, sai na ce, ya rasulullah, utina, an zo mana dai, an zo mana, ga Suraqatul Malik ba yana bi mu ba, an zo mana. Fa qala, annabi ya ce, la tahzan, kada ka ɓata rai, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Fada alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi addu'a a kansa, akan Suraqatul Malik. Fartadamat farasuhu, dokinsa sai ya nitse, ila fatniya, a cikin ƙasar. Ƙura, ina zato. Faƙala, ya ce, inni, ni, kad alimtu, na sani, annakuma, ku nan, qad da'awtuma alayya, kun yi addu'a a kaina. Suraqatul Malik ya gane annabi da sayyidina Abubakar sun yi addu'a a kansa. Fatwali, ku roƙa mini Allah ya fitar da ni, ya fitar mini da raƙumina da dokina, ya fitar mini da dokina wanda ya nitse a ƙasa. Wallahu Allah, na rantse da Allah, lakuma, a gare ku, an arudda an kuma qalaba, an arudda, zan miyar, a ɗalaba, neman nan, an kuma ya bar ku. Zan ce ban san inda kuka yi ba, ban san inda kuka tafi. Fada Allah, sai roƙi Allah, fana ja, sai ya kuɓuta. Annabi da ya roƙa mishi Allah sai ya tsira. Faraja, sai ya koma, la yalqa ahadan, bai gamu da ɗaya ba, illa qala, sai dai ya ce, kad kafaitukum ma hahuna, wannan wuri kam na wadatar muku.
Ya gama duka.
Wannan wuri kam kada ku nema wurin. Ya tsaya yana kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kuma shi yake neman annabi ya kai don a bashi raƙumi 100. Ya ga raƙumi 100 ba yadda zai haɗu. Wala yalqa ahadan, ba zai gamu da ɗaya ba, illa radda, sai ya mayar da shi. Gala yake wa falana, ya cika mana alƙawari shi Suraqatul Numani. Amma bayan ya musulunta. Wa haddathani Zuhair ibn Harb haddathana Usman Ibn Umar tahwil sanad wa haddathanahu Ishaq ibn Ibrahim أخبرنا النضر بن شميل كلاهما عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب قال اشترى أبو بكر الصديق من أبي رهلا ب13 درهم. سيدنا أبو بكر ya sayi raƙumi wajen Azibu, shine baban Barra ibn Azib. Raƙumi kuma ya saye shi da dirhami 13. Wa saqa hadisa, ya koro wannan hadisi bi ma'ana hadisi Zuhair an Abi Ishaq, wa qala fi hadisihi bi riwayat Usman Ibn Umar, falamma dana alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, falamma dana, lokacin da ya kusanta shi Suraqatu ibn Malik, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da'a alaihi, sai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam addu'a a kansa. Fasaha farasu, Dokinsa sai ya nitse, fil ardi, a ƙasa, ila batni, zuwa cikin ƙasa. Wa saba an, ya zabura ya barta. Wa qala, ya ce, ya Muhammad, shi ma ya tabbatar zai nitse ne a lokacin, sai ya bar wannan raƙon dokin ɗin, ya bar dokinsa. Sai ya ce, kad alimtu, hakika na san, anna haza amaluka, wannan aikinka ne annabi, kai ka sa ni haka. Fattaqullaha, ka roƙi Allah, an yukhallisani mimma ana fi, ya kuɓutar da ni abinda na kasance a ciki. Walaka alayya, ya kasance mini a kaina, dole na ne, la u'ammiyanna ala man wara'i, zan buyar da waɗanda suke bayana, ba zan gaya musu inda kake. Ai la ukhfiyanna amrakum, zan ɓoye lamarinku, amman wara'i, ga barin waɗanda suke bayana, mimman yatlubukum, waɗanda suke neman ku. Wa albasuhu alaihim, zan garwaya a kansu, zan nuna musu ban san ma inda kuke, hatta la yatba'ukum ahad, har ɗaya ba zai sake bi ku ba. Wannan yana daga cikin ina mu'jizatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma take a bayyane. Wa hadhihi kinanati, sai ya ɗauki wato bakansa, ya ce fa khuz, ka ɗauki, sahman, kibiya, minha, a ciki, fa innaka, kai, satamurru, za ka gamu da, ala ibili, akan raƙumina, wa gilmani, da samaraina, bi makani kaza wa kaza, fa khuz minha hajataka, ka ɗauki buƙatanka a ciki. Ya ce annabi zai ba annabi kyauta. Annabi ya ce a'a, ba ruwan shi. Kala, annabi ya ce, la hajata li fi ibilika, ban da buƙata a wajen raƙumanka. Sai ya ce annabi, ga wannan kibiya na ne, don ka je ka nuna wa wanda ke riƙe da raƙumina da kuma bayina, zai baka, ka ɗauki duk abin da kake so a ciki. Faqadimna al-Madina laylan, muka iso Madina cikin dare. Fatanaza'u, sai suka yi jayayya, ayyuhum yanzilu alaihi Rasulullah sallallahu, waye zai saukar da manzo sallam. Faqala, ya ce, anzilu ala Bani Najjar. Annabi ya ce zan sauka wajen Bani Najjar, akhwali, kawunai Abdul Muttalib, ukrimuhum, zan girmama su, bi zalik. Fasa'ida ar-rijalu wan nisa fawqa al-buyut, saman ɗakuna. Wa tafarraqa al-gilman, samarai suka rarrabu, wal khadam, da kuma masu hidima, fi turuqi, a hanyoyi, yunaduna, suna kira, ya Muhammad, ya Rasulallah, ya Muhammad, ya Rasulallah. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب التفسير. حدثنا محمد بن رافع، حدثنا عبد الرزاق، حدثنا معمر بن راشد، عن همام بن منبه قال يتي هذا ما حدثنا أبو هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فذكر أحاديث منها. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قيل لبني إسرائيل: وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم. Fabaddalu, da abin da Allah ya gaya musu su aikata, sai suka je suka canja. Fadakhalu, sai suka shiga, albaba, ƙofa, yazhafuna ala astahihim, suna ja akan duwawunsu. Wa qalu, suka ce, habbatun fi sha'rati, ƙwaya cikin gashi. Wannan haddasani, kaga sun canja yadda Allah ya ce musu su yi. An ce su shiga, alhali su ne?
Wajen hinda kenan suka
Eh, da za su ce qulu hitta. Ma'ana sai suka yi faɗan wannan, sai suka canja suka ce habbatun fi sha'rati. To, حدثني عمرو بن محمد بن بكير الناقد والحسن بن علي الحلواني وعبد بن حميد قال عبد. Shi Imam Muslim bai kawo tafsiri gabaki ɗaya ba kamar yadda shi Imam Bukhari ya kawo. Imam Bukhari ya kawo daga Bakara har Nasi, amma shi ayoyi ne ya ɗeba ya kawo, bai kawo sura bayan sura. حدثني عمرو بن محمد بن بكير الناقد والحسن بن علي الحلواني وعبد بن حميد قال عبد حدثني، وقال الآخران حدثنا يعقوب يعنون ابن إبراهيم بن سعد حدثنا أبي عن صالح بن كيسان هو ابن كيسان عن ابن شهاب قال أخبرني أنس بن مالك أن الله عز وجل تابع الوحي على رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل وفاته حتى توفي، وأكثر ما كان الوحي يوم توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ranar da manzo sallallahu ya bar duniya, wahayi sai ta yawaita. حدثني أبو خيثمة زهير بن حرب ومحمد بن المثنى واللفظ لابن المثنى قال حدثنا عبد الرحمن هو ابن مهدي حدثنا سفيان عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب أن اليهود قالوا لعمر إنكم تقرؤون آية. Yahudawa suka ce wa Sayyidina Umar, kuna karanta aya, law unzilat fina, da a wajen mu ayan nan ta sauka, lattakhasna zalika al-yawma ida, da mu riƙe wannan wuni idi. Fa qala Umar, ya ce inni la'alamu haisu unzila, na san inda aka saukar da wannan aya, wa ayya yawmin unzila, da ranar da aka saukar da shi, wa aina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haisu unzila, inda manzo Allah sallallahu yake lokacin da aka saukar. Unzilat bi Arfa, an saukar da ayan na Arfa, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Arfa, manzo sallallahu yana tsaye a Arfa. Qala Sufyan, ya ce ashukku kana yawmal jum'a am la, ta kasance ranar Juma'a ko ba ranar Juma'a? Ya'ani yana nufi al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب واللفظ لأبي بكر قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن أبيه إدريس عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب قال قالت اليهود لعمر لو علينا معشر اليهود, da a kanmu ne jama'an Yahudawa ayan nan nazalat ta sauka, hazil aya, ita wannan aya nazalat ta sauka, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Na'lamu al-yawma, mun san wannan wuni, allazi unzila fi, wanda aka saukar da aya a ciki, wunin da aka saukar da ayan nan a ciki mun santa. Da mun santa mu mutanen Yahudawa, lattakhasna zalika al-yawma idan, da mun riƙe wannan wuni idi. Qala ya ce, fa qala Umar ya ce, faqad alimtu, na san al-yawma alladhi unzilat fi, na san wunin da aka saukar da aya a ciki, wasa'ata, da lokaci ma na sani, wa aina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina nazala, inda manzo sallallahu yake a lokacin da ayan ta sauka na sani. Nazalat lailata jam'i, ta sauka a daren Muzdalifa, wa nahnu ma Rasulullahi sallama bi Arafatin, alhali muna tare da manzo sallam a Arfa. Wa haddathani Abd ibn Humaydi akhbarana Ja'far ibn Auni akhbarana Abu Umaisi an Qais ibn Muslim an Tariq ibn Shihab qala ja'a rajulun min al-yahud ila Umar فقال يا أمير المؤمنين آية في كتابكم تقرؤونها لو علينا نزلت معشر اليهود لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. Da akan mu ne mu jama'an Yahudawa ayan nan ta sauka, da za mu riƙe wannan wuni idi ne. Qala ya ce wa ayyu ayati, wani aya? Qala ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. فقال عمر إني لأعلم يوم الذي نزلت فيه والمكان الذي نزلت فيه، نزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم بأرفات، ta sauka akan manzo sallallahu alaihi Arfa, fi yawmin juma'a, a ranar Juma'a. حدثني أبو الطاهر أحمد بن عمرو بن سرح وحرملة بن يحيى التجيبي قال أبو طاهر حدثنا، وقال حرملة أخبرنا ابن وهب أخبرني يونس بن يزيد عن ابن شهاب أخبرني عروة بن الزبير أنه سأل عائشة عن قول الله وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء. Wa in khiftum, Abdullahi Ibn Umar ya ce idan kuka san ba za ku iya yin adalci wajen marayu, ku auri wanda kuke so, ma'ana a cikin mata biyu ko uku ko huɗu wannan. Kala sai ta ce yamna ukhti hiyal yatima, ko kuma wa in khiftum, idan kuka ji tsoro ba za ku iya yin adalci. Wannan duka an fassara shi haka, amma Abdullahi bin Abbas yana fassarawa wa in khiftum bi ma'ana alimtu, idan kuka san lalle ba za ku iya yin adalci to sai ku aiwatar Allah. Qala sai ta ce yamna ukhti hiya yatima. Ga tafsirin ayan din, ita Aisha tana fassarawa shine maraiciya takunu wanda ta kasance fi hajri waliha, ƙarƙashin wanda yake jibantar lamarinta, wanda ya zamanto waliyinta, tusharikuhu fi malihi, tana tarayya da shi a dukiyansa, ay fa yujibuhu maluha, dukiyanta sai ya so shi, mana yana buƙatar dukiyan wannan marainiya din, wa jamaluha, da kuma kyanta. Fa yuridu waliyuha, waliyinta sai yana so kuma an yatazawwajaha, ya aure ta, bi ghairi an yufsida fi sadaqiha, ba tare da yayi adalci a wajen sadakinta.
Fa yu'tiha, sai ya bata, misla ma yu'tiha ghayruhu, abunda waninsa zai bayar. Wannan shine ya kamata ya yi adalci. Fanuhu, sai aka hana an yankihu hunna illa an yuqsitu lahun. Aka hana su su aure su, sai dai idan za su musu adalci. Wa yablughu bihinna, za su isar musu, a'la sunnatihinna min as-sadaqi, za su kai musu maɗaukakin al'adansu daga sadaki. Wa umiru, aka umurce su, an yankihu ma ɗaba lahum minan nisa'i siwahunna. Sai Allah ya umurce su su auri waɗansu waɗanda suke daɗaɗa musu rai daga cikin mata, su nemi waɗansu mata su aura, tunda ba za su iya cikawa maraiciya, ba za su iya cika mata sadakinta ba. To, lokacin da ta kasance ba ta da kyau, ba ta da dukiya, kuma ba su ƙaunanta. Amma tana da dukiya, tana da kyau, suna ƙaunanta, sannan kuma suna da niyya ba za su yi mata adalci. Wannan shi Allah ya hana su, ya ce to kada ku aure su. Qala Urwatu, ya ce qalat Aisha, tace summa inna nasa istaftaw Rasulallah, mutane suka tambayi manzo sallam ba'da hadhihi aya fihinna, fa anzala Allah ta'ala, fa anzala Allah azza wa jalla yastaftunaka, ana tambayanka, fin nisa'i, game da mata, qul, ka ce Allahu yuftikum, Allah yana ba ku amsa, fihinna, game da su. Wa ma yutla alaikum, abun da ake karanta akan ku, fil kitabi, fi yataman nisa, daga marayu mata, la'allati la tutunahunna ma kutiba lahunna, waɗanda ba ku ba su abun da aka fallanta a gare su, abun da aka ce a ba su nan kun zamanto ba ku ba su. Wa targhabuna, sannan kuna ƙi, an tankihuhunna, ku aure su kuma lokacin da suka zamanto ba su da shi. Qalat, ya ce wallazi zakara Allah ta'ala annahu yutla alaikum fil kitab al-ayatu al-ula allati qala Allah fiha wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa. Qalat Aisha, tace wa qawlu Allah fi ayati ukhra wa targhabuna an tankihuhunna. Kaga wata aya kuma Allah ya ce ba ku so ku aure su ko. Raghbata ahadikum anil yatima allati takunu fi hajrihi hina takunu qalilatal mal. Bai son mareciya wanda ta kasance a ƙarƙashinsa, a ciki, a wajen luransa, lokacin da ta kasance tana da ƙarancin dukiya, tana da ƙarancin kyau, baya ƙaunanta. Fanuhu, marainiya, lokacin da ta kasance tana da ƙarancin dukiya, tana da kuma ƙarancin kyau, ba ta yi kyau ba. Fanuhu, sai aka hana su, an yankihu, su aura, ma ragibu, abin da suke buƙata, fi maliha wa jamaliha, ko da suna da kyau ɗin ma su bar auren su, sai dai idan sun san za su mata adalci. Min yataman nisa, daga marayu mata. Ai illa bil qisti, sai da adalci. Idan akwai adalci kam an ba da dama. Min ajli ragbatihim anhunna, a dalilin ƙinsu ne gare su lokacin da suka kasance ba su da shi, ba su da kyau, ba su son su. To haka idan suka yi kyau ma kada su aure su, sai dai idan sun tabbatar za su yi su adalci, wannan an ba da dama su aure su ɗin. Yawwa. وحدثنا الحسن الحلواني وعبد بن حميد جميعا عن يعقوب بن إبراهيم بن سعد حدثنا أبي عن صالح عن ابن شهاب أخبرني عروة أنه سأل عائشة عن قول الله تعالى وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى، وساق الحديث بمثل حديث يونس عن الزهري وزاد في آخره من أجل رغبتهم عنهن. A dalilin ba su son su. Idan an ya zo bayan ragiba, ma'ana ƙi ne. To, in iza kunna qalilatil mal wal jamal, lokacin da suka kasance suna da ƙarancin dukiya da kuma kyau. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قالا حدثنا أبو أسامة حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عروة عن عائشة في قوله وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى قالت أنزلت في الرجل تكون له اليتيمة وهو وليها ووارثها. Shi yake jibantar lamarinta, shi kuma yake gadonta. Walaha malun, walaysa laha ahadun yukhasimu dunaha. Babu ɗaya wanda ke jayayya kuma bayanta. Fala yunkihuha limaliha, kada ya aure ta don dukiyanta.
Fa yaburru biha, ya cutar da ita, wa yusi'u suhbataha, ya munana wani yin abokantaka da ita. Faqala, ya ce, in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa. Sai ku nemi waɗansu. Ya ƙul, yana cewa, ma ahlaltu lakum, abunda na halattar muku, wa da hadhihi allati taburru biha, ka bar wanda za ka cutar da ita. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عبدة بن سليمان عن هشام عن أبيه عن عائشة في قوله تعالى: وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء التي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن. قالت: أنزلت في اليتيمة تكون عند رجل مشتركه فتشتركه في ماله فيرغب عنها أن يتزوجها. Yayi tarayya da ita a dukiyarsa, ma'ana sai ya ƙi aurenta. Wa yakrahu an yuzawwijaha ghayrahu, bai son kuma wani kuma ya aure ta. Fa yashrakuhu, ya masa tarayya, fi malihi, fa ya'biduha, bi ma'ana ya hana ta aure gaba ki ɗaya. Fala yatazawwajuha wa la yuzawwijuha ghayrahu. Sannan kuma ba zai aure ta ba, ba zai bar wani kuma ya aure ta, don kada su yi musharaka wajen gadonta. To wannan ne sai Allah ya saukar da aya, ya ce to kada ku yi haka, ku ji tsoron Allah, ku canja lamarin nan. حدثنا أبو بكر، أبو كريب، حدثنا أبو أسامة، أخبرنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة في قوله: يستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن. الآية. قالت: هي اليتيمة التي تكون عند رجل لعلها أن تكون قد شركته في ماله. Yayi tarayya da ita a dukiya, hatta fil asqi, har wajen nonon dibino, shine ake nufi da asqin nan. Fa yarghabu, ya'ani an yankihaha, bai son ya aure ta, bi ma'ana har dibino sun haɗu. Wa yakrahu, ya ƙi, an yankihaha rajulan, ya aurar wa wani ma. Fa yashrakuhu, yayi tarayya da shi, fi malihi, fa ya'biduha, ya hana ta, sai ya hana ta auren ma gaba ki ɗaya. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عبدة بن سليمان عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة في قوله: ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. قالت: أنزلت في والي مال اليتيم الذي يقوم عليه ويصلحه إذا كان محتاجا أن يأكل منه. Idan ya kasance mabukaci ne ya ci a wajen, an ba shi dama ya ci, amma ya ci kuma bil ma'ruf, da kyautatawa. حدثنا أبو كريب حدثنا أبو أسامة حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة في قوله تعالى: ومن كان غنيا فليستعفف. Wanda yake da wadata ya kame kada ya ci. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. قالت: أنزلت في ولي اليتيم أن يصيب من ماله إذا كان محتاجا بقدر ماله, gwargwadon dukiyarsa, bil ma'ruf, da kyautatawa. حدثنا أبو كريب حدثنا ابن نمير حدثنا هشام بهذا الإسناد. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة، حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عبدة بن سليمان عن هشام عن أبيه عن عائشة في قوله عز وجل: إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر. Wannan yawmul Ahzab shine ake ce yawmul Khandaq. Yawmul Ahzab da yawmul Khandaq duka ɗaya. Qala, sai ta ce, kana zalika yawmul Khandaq, wannan ya kasance ranar Khandaq. Taron da suka yi nan ne shi yasa ya kawo Khandaq ɗin, aka tona aka kewaye Madina ne. Sun tsorata su arnan. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عبدة بن سليمان حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة: وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا. قالت: أنزلت في المرأة التي تكون عند رجل. Mace wanda ta kasance wajen miji, fataɗulu suhbatuha, zama da ita yayi tsawo, fa yuridu, sai nufi, ɗalaƙaha, sake ta, domin ta tsufa, yana buƙata kuma ya sake ta. Fataqulu, ita ma ta gane, sai ta zo ta ce wa miji: la tudalliqni, kada ka sake ni, wa amsikni, ka riƙe ni, wa anta fi hillin minni.
Na baka wuni na, ka ba wata. Rana na gabaki ɗaya na bayar, kai dai ka ajiye ni a gidanka kawai. Ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita Sauda bintu Zam'a da ta ga haka, ta ce ta ba da rananta Aisha. فنزلت هذه الآية. حدثنا أبو كريب حدثنا أبو أسامة حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة في قوله عز وجل: وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا. قالت: نزلت في المرأة تكون عند رجل فلعله ألا يستكثر منها. Bai kula da ita ba, ba ruwan shi da ita. وتكون لها صحبة وولد, abokantaka da kuma yara sun kasance tare da ita. فتكره أن يفارقها, ita kuma ba ta so miji ya rabu da ita. وتقول له: أنت في حل من شأني. Dukkan lamarina na baka yadda ka ga dama, ko a sati ka zo kwana ɗaya, ko a wata, wannan duka yadda ka ga dama duk ka yi. حدثنا يحيى بن يحيى أخبرنا أبو معاوية عن هشام بن عروة عن أبيه قال: قالت لي عائشة: يا ابن أختي، أمروا أن يستغفروا لأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. An umurci a nema wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam istighfari, a nema musu gafara. Shine fa aka umurce su. Fasabbuhum, sai suka zagi sahabbai. Ita Aisha ta ce a dalilin da ya sa mutane suke zagin sahabban nan, Allah ya umurce su su nema wa sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam istighfari, su nema musu gafara, shi yasa suka zage su. Allah ya faɗa Qur'ani ya ce: "Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman." Waye ne wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman? Su ne sahabbai. Allah ba ya umurci mu'minai ya ce waɗanda suka zo bayan su suna ce: "Rabbana ighfir lana, Allah ka gafarta mana, sannan kuma ka gafarta wa ɗan uwanmu waɗanda suka riga mu a wajen imani." To su ne sahabbai. Ai fi annahu la haqqa fil fai'i liman sabba sahaba. To, ai ita Aisha ta faɗi wannan, annaha qalat haza inda ma sami'at ahla Misra. Me dalili yasa Aisha ta faɗi wannan? Lokacin da ta ji mutanen Misra suna faɗan waɗansu maganganu akan Sayyidina Usman ibn Affan. Mutanen Sham suna faɗa waɗansu maganganu akan Sayyidina Ali. Idan suka tsaya a huɗuba suna ta zagin Sayyidina Ali, suna tsinewa Sayyidina Ali. Waɗancan mutanen Misra kuma suna tsinewa Sayyidina Usman ibn Affan. Haruriya. Su kuma fi jami'i ma qalu, sun tattara abubuwa gabaki ɗaya, sahabban gabaki ɗaya ba wanda suka bari. Ƙungiya da ake cewa Haruriya, su ma sun fito suna ta zagi. Da Aisha ta ji wannan sai ta ce to ga dalilin da ya sa an umurce su su nema wa sahabbai gafara, suka shiga kuma suna zagin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a Bukhari a hadisi, ya ce kada ku zagi sahabbai, domin sahabi ɗaya abun da ya ciyar, idan ɗayan ku ya ciyar ko da rabin dutsen Uhudun nan ba zai kai, zinari, ko da rabin ba zai kai na sahabi ba. Ba zai kai muddi ɗayansu, wala nisfahu, haka kuma rabin sa ma ba zai kai ba. Don haka a daina zagin sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة، حدثنا أبو أسامة، حدثنا هشام بهذا الإسناد مثله. حدثنا أبو عبيد الله بن معاذ العنبري، حدثنا أبي، حدثنا شعبة عن المغيرة بن نعمان عن سعيد بن جبير قال: اختلف أهل الكوفة في هذه الآية: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. فرحلت إلى ابن عباس، Ya ɗauki ayan ya kai waje Abdullahi ibn Abbas, fa sa'altuhu anha, sai na tambaye shi, fa qala, ya ce, laqad unzilat akhira ma unzila. Ita wannan aya muhkam ne, ba wani ayan da ya shafe ta, ya shafe wannan aya, don ita ta sauka ƙarshe abin da aka saukar. Thumma ma nasakhaha shay'un, wani abu kuma bai shafe ta ba. حدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قالا حدثنا محمد بن جعفر، تحويل سند. وحدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا نضر قال جميعا حدثنا شعبة بن الحجاج بهذا الإسناد. وفي حديث ابن جعفر: نزلت في آخر ما أنزل. Ita wannan aya ta sauka a ƙarshe abin da aka saukar. وفي حديث النضر: إنها لمن آخر ما أنزل. Tana ƙarshe abin da aka saukar. حدثنا محمد بن المثنى ومحمد بن بشار قالا حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة بن الحجاج عن منصور عن سعيد بن جبير قال: أمرني عبد الرحمن بن أبزى أن أسأل ابن عباس عن هاتين الآيتين: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها. فسألته فقال: لم ينسخها شيء. Wani abu bai shafe wannan aya. وعن هذه الآية, tambaye shi kuma, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. قال, ya ce, نزلت في أهل الشرك. Ta sauka kan mutane kafurai. حدثني هارون بن عبد الله حدثنا قال حدثنا أبو النضر هاشم بن القاسم الليثي حدثنا أبو معاوية يعني شيبان عن منصور بن المعتمر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: نزلت هذه الآية بمكة: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر، إلى قوله مهانا. فقال المشركون: وما يغني عنا الإسلام وقد عدلنا بالله وقد قتلنا النفس التي حرم الله وأتينا الفواحش. A lokacin ba maganar musulunci, suna cikin kafurci, sun daidaita Allah, sun kashe rai wanda Allah ya haramta, sun zo wa kuma fawahish. فأنزل الله عز وجل: إلا من تاب وآمن, sai wanda ya musulunta. Taba nan bi ma'ana wanda ya shiga musulunci ne. وآمن, ya yi imani, وعمل عملا صالحا. قال, ya ce, فأما من دخل في الإسلام وعقله ثم قتل فلا توبة له. Abdullahi ibn Abbas ya ce duk wanda ya shiga musulunci, ya fahimci musulunci, ya kisa, bai da tuba. Almajirinsa shi kuma ya ce masa Mujahid ibn Jabri ya ce إلا من ندم وتاب. Ya tabbata a cikin Bukhari, ya ce duk wanda ya nadama ya tuba, Allah zai karɓa. Kisa ya fi shirka ne? Shirka ne shine Allah ba zai karɓi tuba, amma kisa zai karɓa. إن الله لا يغفر أن يشرك به. To, حدثني عبد الله بن هاشم. Wannan fahimta ne na Abdullahi ibn Abbas, ya saba sauran waɗansu ba su ɗauka ba. To, حدثني عبد الله بن هاشم وعبد الرحمن بن بشر العبدي قالا حدثنا يحيى وهو ابن سعيد القطان. A duba mana wanda ya kashe mutane 100, sannan kuma Allah ya karɓi tuban shi. عن ابن جريج, wancan daga Bani Isra'ila ma. حدثني القاسم بن أبي بزة أي عن سعيد بن جبير قال: قلت لابن عباس: ألمن قتل مؤمنا متعمدا من توبة؟ Shin tuba ya kasance ga wanda ya kashe mu'mini da gangan? قال, ya ce, لا. قال, ya ce, فتلوث عليه هذه الآية التي في الفرقان. Sai karanto mishi wannan aya. To, ya ce, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق، إلى آخر الآية. قال: هذه آية مكية نسختها آية مدنية. Ya ce wancan aya ta shafe shi, من قتل مؤمنا. ومن يقتل مؤمنا متعمدا، ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا, ta shafe wancan ayan da yake cewa والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. وفي رواية ابن هاشم: فتلوت هذه الآية, sai na karanta wannan aya. To, فتلوت ne ko? To, التي في الفرقان: إلا من تاب. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وهارون بن عبد الله وعبد بن حميد قال عبد أخبرنا، وقال الآخران حدثنا جعفر بن عون أخبرنا أبو عميس عن عبد المجيد بن سهيل عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة قال: قال لي ابن عباس: تعلم، وقال هارون: تدري, shin ka sani, آخر سورة نزلت من القرآن, ƙarshen sura wanda ta sauka a cikin Qur'an? نزلت جميعا, ta sauka kuma gabaki ɗaya. قلت, nace, na'am, إذا جاء نصر الله والفتح. قال, ya ce, صدقت, ka faɗi gaskiya.
وفي رواية ابن أبي شيبة: تعلم أي سورة، ولم يقل آخر سورة. وحدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا أبو معاوية حدثنا أبو عميس بهذا الإسناد مثله، وقال آخر سورة. وقال عبد بن مجيد: ولم يقل ابن سهيل. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم وأحمد بن عبدة الضبي، واللفظ لابن أبي شيبة، قال حدثنا، وقال الآخران حدثنا أخبرنا سفيان عن عمرو عن عطاء عن ابن عباس قال: لقي ناس من المسلمين رجلا في غنيمة له. Musulmai suka gamu da nasu ne, yana nufi mutane daga cikin musulmai sun gamu da wani a cikin ƙananan dabbobinsa. Faƙala, ya ce, "Assalamu alaikum." Ya sallama a kansu. Fa akhadhu, suka kama shi. Fa qatalu, suka kashe shi. Wa akhadhu tilkal gunaima, sai suka ɗauki waɗannan ƙananan dabbobi suka shigar daga cikin ganima. Fa nazalat, aya ta sauka ta ce, "Wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan." Duk wanda ya zo ya muku sallama, kada ku ce masa shi ba mu'mini ba. Wa qara'aha Ibnu Abbas, ya karanta assalam. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا غندر عن شعبة، وحدثنا محمد بن المثنى وابن بشار، واللفظ لابن المثنى، قال حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن أبي إسحاق قال: سمعت البراء بن عازب يقول: كانت الأنصار إذا حجوا فرجعوا. Mutanen Madina idan suka yi hajji suka koma, lam yadkhulul buyuta illa min zuhuriha, ba za su shiga gida sai bayan gidajen za su shiga. Kala, ya ce, fa ja'a rajulun min al-ansar, ɗakunan su ba su shiga sai baya za su shiga na baya. Sai wani mutum daga cikin mutanen Madina, fa dakhala min babihi, sai zai shiga ta ƙofa. Fa qila lahu, aka ce masa fi zalik, fa nazalat hadhihi al-aya, sai ayan nan sai ta sauka. Yau kuma ya zaka kawo mana abun da ba a sani ba? Ta bayan gida ake shiga idan aka dawo aikin hajji, sannan ka zo ka shiga ta ƙofa. Sai Allah ya saukar da aya ya ce, "Laysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha." Wannan baya daga cikin ibada. Babu fi qawlihi ta'ala: "Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah." Shin lokaci, ma'ana zamani, bata zo ba ga waɗanda suka yi imani zukatansu su tsoraci Allah domin ambaton Allah? حدثني يونس بن عبد الأعلى الصدفي أخبرنا عبد الله بن وهب أخبرني عمرو بن الحارث عن سعيد بن أبي هلال عن عون بن عبد الله عن أبيه أن ابن مسعود قال: ما كان بين إسلامنا وبين أن عاتبنا الله بهذه الآية.
Na'am.
Abin da ya kasance tsakanin musuluncinmu har lokacin da Allah ya aibanta mu da wannan aya, ya ce, "Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah illa arba sinin." Shekara 4 ne bayan musulunci sai Allah ya zo ya aibanta su da wannan aya. Ya ce, me cin lokaci bai yi ba lokacin da za su tsoraci Allah, su ambaci Allah, bai yi ba ne? Babu fi qawlihi: "Khudhu zinatakum inda kulli masjid." حدثنا محمد بن بشار حدثنا محمد بن جعفر تحويل السند، وحدثني أبو بكر بن نافع واللفظ له، حدثنا غندر حدثنا شعبة عن سلمة بن كهيل عن مسلم البئيل, yana da babban ciki shi yasa ake ce masa ba'il, an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas qala, ya ce, kanat al mar'atu tatufu bil bayt wa hiya quryana fa taqulu: "Man yu'inuni tilwafan?" Ma'ana waye zai bani aro abunda zan yi dawafi da shi, tufan da zan yi dawafi. Taj'aluhu ala farjiha, abunda yake nufi da tilwafan nan wanda za ta sanya akan al'auranta. Wa taqulu: "Al-yawma yabdu babuhu aw kulluhu, fama bada minhu fala uhilluhu." Fa nazalat hadhihi aya: "Khudhu zinatakum inda kulli masjid." A wannan wuri, ma'ana shashinsa yana bayyana ko kuma gabaki ɗaya ma, duk abin da ya bayyana ba za ta halartar ba. Sai Allah ya saukar da aya ya ce, to, ku ɗauki Kayanku duk lokacin da za ku je masallaci, ko za ta zo ta yi ɗawafi, ta kasance tana da tufa, kada ta zo da tsiraici. A shekara na 9, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Abubakar da waɗansu da Aba Huraira, ya ce a je a karantar da mutane, daga yau kada mutum ya sake zo ya kewaye wannan ɗakin Ka'aba da bai da tufa a jikinsa. To, shekara ta 10 ne Annabi kuma ya zo. Babu fi qaulihi ta'ala: wala tukrihu fatayatikum ala al-bigha'i. Kada ku tilasta kuyangoginku akan yin zina. Wannan kuma ayan ta sauka akan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Sai ya ce kuyanganta ta yi ado, ta je ta yi zina, ta kawo masa kuɗi. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب جميعا عن أبي معاوية، واللفظ لأبي كريب. حدثنا أبو معاوية حدثنا الأعمش عن أبي سفيان عن جابر قال: كان عبد الله بن أبي بن سلول يقول, yana cewa, لجارية له, kuyangansa, اذهبي, ki tafi, فابغينا شيئا, ki nema mana wani abu. Me za ta je ta nema? Wanda ta je ta yi fasikanci. Fa anzala Allahu azza wa jalla: wala tukrihu fatayatikum ala al-bigha'i. Kada ku tilasta kuyangoginku akan yin zina. In aradna tahassunan. Wannan la mafhuma fihi. Malaman tafsiri suka ce idan tana buƙata ta kame, ko tana buƙata ko ba ta buƙata ta kame, kada ku tilasta su. Yawwa. Litabtagu aradal hayati dunya, don ku nemi abun duniya na rayuwar duniya, kadara na rayuwar duniya. Wa man yukrihunna, duk wanda ya tilasta su, fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Bayan fa inna Allaha, kusan lalle Allah, ghafuru, mai gafara, rahimu, mai jin kai, bayan an tilasta su, abin da ya wuce a baya kam Allah ya yafe. Daga yau kada a sake. وحدثني أبو كامل الجحدري حدثنا أبو عوانة عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر أن جارية لعبد الله بن أبي بن سلول يقال لها مسيكة, haka ake ce sunanta, wa ukhra yuqalu laha Umayma, su biyu. Fa kana yukrihuma ala zina, yana tilasta su akan zina. Fashakata zalika ila annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo suka koka waje Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga abun da sayyidu namu yake yi, ko da yaushe ce mu je mu yi zina mu kawo masa kuɗi. Fa anzala Allahu: wala tukrihu ala fatayatikum ala al-bigha'i, ila qawlihi ghafurur rahim. Babu fi qawlihi ta'ala: ulaika alladhina yabtaguna ila rabbihim al-wasila. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عبد الله بن إدريس عن الأعمش عن إبراهيم النخعي عن أبي معمر عن عبد الله بن مسعود في قوله عز وجل: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب. قال: كان نفر من الجن أسلموا. Jama'a daga cikin aljanu suka musulunta. Wa kanu, sun kasance, yu'baduna, ana bauta musu. Fa baqiya allazina kanu ya'buduna ala ibadati. Waɗanda suka kasance suna bauta aka wanzar da su akan ibadansu. Wa qad aslama nafaru, waɗansu jama'a kuma suka musulunta daga cikin aljanu. Sai Allah ya ce: ulaika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab. Waɗanda suke ba suna bautawa waɗancan ba, to waɗancan ma suna neman kusanci wajen Ubangijinsu. Wanne ne zai samu kusanci? Su ma su ne suke nema, ya za su zo kuma suna bauta musu. حدثني أبو بكر بن نافع العبدي حدثنا عبد الرحمن حدثنا سفيان عن الأعمش عن إبراهيم عن أبي معمر عن عبد الله بن مسعود، عبد الله بن مسعود عن أولئك الذين يبتغون إلى ربهم الوسيلة. قال: كان نفر من الإنس يعبدون نفرا من الجن. Waɗansu jama'a daga cikin mutane suna bauta wa jama'a daga cikin aljanu. Annafaru min aljinni, jama'an aljanu ɗin, fa aslama, suka musulunta. Wastamsaka al-insu, Mutane suka riƙe, bi ibadatihim, bauta musu. Wa nazalat, aya ta sauka, ulaika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasila. Wa haddathani Bishr ibn Khalid akhbarana Muhammad, ya'ni ibn Ja'far, an Shu'ba an Sulaiman bi hadha al-isnad. Wa haddathani Hajjaj ibn Sha'ir حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث حدثني أبي حدثنا حسين عن قتادة عن عبد الله بن معبد الزماني عن عبد الله بن عتبة عن عبد الله بن مسعود: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة. Waɗanda suke bautawa sannan kuma suna neman kusanci wajen Ubangijinsu. Kala ya ce, nazalat fi nafarin min al-arab, jama'a ne daga cikin Larabawa, kanu ya'buduna nafaran min al-jinn, suna bautawa jama'a daga cikin aljanu. Aljinniyun, aljanu kuma fa aslama, suka musulunta. Wal insu alladhi kanu ya'budunahum la yashkurun, mutanen da suke bauta musu kuma ba su sani ba, ba su san aljanu ma sun musulunta. Sai Allah ya ce, ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasila. Babu fi suratil Bara'a wal Anfal wal Hashr.
Na'am.
Ya riga waɗannan surori guda uku. حدثني عبد الله بن مطيع حدثنا هشيم بن بشير عن أبي بشر عن سعيد بن جبير قال: قلت لابن عباس: سورة التوبة. قال ya ce, التوبة، التوبة. Abdullahi ibn Abbas, Sa'id ibn Jubair yake cewa Abdullahi ibn Abbas, sura na tuba. Sai ya ce masa, shin tuba ne kuwa? Kala ya ce, bal hiyal fadiha, ita wannan sura wanda take kunyatawa ne, ba sura ba ne na maganar tuba ba, a wanda yake kunyatawa. Amma akwai labarin tuba a ciki, shi yasa ya ambace shi suratul Tauba. Yawa, amma ita suran akwai maganar kunyatawa kuma a ciki, ta kunyata dewa a ciki, domin a cikin sura ake gane munafiki, wannan ba munafiki ba. Wata rana ma waɗansu ayoyi suka sauka, ma zalat tanzilu wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum, nan ya sauka dewa a ciki. A cikinsu akwai munafukai kaza, hatta zannu, har suka yi zato, an la yabqa minna ahadun, har ɗaya ba zai rage ma a cikinmu, illa zukira fiha, fa shi an ambata shi. Kala ya ce, qultu, nace, suratul Anfal, suratul Anfal. Kala ya ce, tilka suratu Badr. Ya labarin suratul Anfal kuma, ka gaya mini kai Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi Abbas ya ce, ai ita wancan sura, sura ne na Badar, ai ita ce ranar Badar aka yi jayayya, dattabai suka ce su ma sai sun samu, yara kuma suka ce su ne suka sheshenta domin su suka yi fada, waɗannan manya kuma suna kallo ne, me yasa za a ba su rabonsu? Akan dukiya suka yi fada, akan ganima. Kala ya ce, kultu, na ce, fal hashru. Sai suran ta zo ta raba su. Allah ya ce, yas'alunaka anil Anfal. Fal hashru, suratul Hashr kuma, kala ya ce, nazalat fi Bani Nadir. Ita wannan sura kan ta sauka wajen Bani Nadir ne, ana ce mata suratu Bani Nadir ma, ana ambata haka. Babu fi nuzuli tahrimil khamr. Haddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba haddathana Ali ibn Mushir an Abi Hayyan an Sha'bi Amir ibn Shirahbil an Ibn Umar qala khadaba Umar ala minbar Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hamida Allah wa asna alayhi, thumma qala: amma ba'd, ala wa innal khamra nazala tahrimuha yawma nazala. Ita giya haramcinta ya sauka ranar da ya sauka. Wa hiya min khamsati ashiya, ana yin giya da ababe guda biyar. Min al-hinta wa sha'ir wa tamri wa zabib wal asal, ababe biyar nan. Wal khamru ma khamara al-aql, giya kam abin da ya garwaye hankali duka giya ne. Wa salasata ashiya, wadidtu, na so, ayyuhan nas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana ahida ilaina fiha, da annabi ya ba da alkawari a wajen waɗannan ababe guda uku. Shine farko aljaddu, kaka, wal kalalatu, da wanda ake tausaya mishi, wanda bai da yaro, bai da iyaye, sannan kuma bai da yaro, shine ake ce kalala. To, gado kalala. Sannan kuma wa abwabun min abwabir riba, da kuma ƙofofi daga cikin ƙofofin riba da annabi ya yi magana a kai, shi kuma ya buƙaci haka, amma ba a yi ba.
وحدثنا أبو كريب أخبرنا ابن إدريس حدثنا أبو حيان عن الشعبي عن ابن عمر قال: سمعت عمر بن الخطاب على المنبر رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أما بعد أيها الناس، فإنه نزل تحريم الخمر وهي من خمسة: من العنب والتمر والعسل والحنطة والشعير، والخمر ما خامر له. Duk abun da ya garwaye hankali, ya rufe hankali, shine ake ce giya. Wa salasu ayyuhan nas, ababe guda uku, wadidtu anna Rasul sallama kana ahida ilaina fi inna ahadan nantahi ilaihi, wanda za mu tuke a kai, shine aljaddu, kaka, maganar labarin gadon kaka, da kuma kalala, wanda bai da yaro bai da iyaye. Wa abwabun, da kuma babuna, ko min abwabin riba, daga kofofin riba. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا إسماعيل بن علية وحدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا عيسى بن يونس كلاهما عن أبي حيان بهذا الإسناد بمثل حديثهما، غير أن ابن علية في حديثه العنب كما قال ابن إدريس، وفي حديث عيسى الزبيب كما قال ابن مسهر. باب في قوله تعالى: هذان خصمان اختصموا في ربهم. Waɗannan guda biyu sun yi jayayya a wajen Ubangijinsu. Ma'ana, ranar da aka yi mubaraza a ranar Badar shine ake bayani. Waɗanda suka fara fita, Sayidina Ali da kuma Hamza da Ubaida. Sayidina Ali ya fita tare da Walid ibn Utba, suka yi mubaraza. Shi Hamza ya yi mubaraza tare da Utbatu. To, Utbatu ibn Rabi'a, shi Hamza. Ubaidatu ibn Haris shi ma ya yi mubaraza tare da Shaibatu ibn Rabi'a. Su uku, kowa da wanda ya yi mubaraza tare da shi. حدثنا عمرو بن زرارة حدثنا هشيم بن بشير عن أبي هاشم عن أبي مجلز عن قيس بن عباد قال يتي: سمعت أبا ذر يقسم القسم, yana rantsewa, ma'ana rantsuwa, yana ce: inna hazani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, innaha nazalat fil lazina barazu. Ma'ana wannan aya ta sauka ranar da aka yi mubaraza, ranar Badar. Shine Hamza ya yi mubaraza da Utbatun Rabi'a, wa Aliyu, Sayyidina Ali kuma ya yi mubaraza da Walid ibn Utba. Ubaidatun Haris ya yi mubaraza da Shaibatun Rabi'a. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا وكيع، تحويل السند. وحدثني محمد بن مثنى حدثنا عبد الرحمن جميعا عن سفيان عن أبي هاشم عن أبي مجلز عن قيس بن عباد قال: سمعت أبا ذر يقسم لنزلت هذان خصمان بمثل حديث هشيم.
قوله تعالى.